Isbiru wa sabiru wa rabitu. Wannan aiki sunansa ribaɗi. Ribaɗi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai ribaɗi dare ɗaya ya fi maka ibada shekara 70. Da rana kana azumi, da daddare kana ƙiyamun laili. Duk wanda ya masalla a masallacin nan tun daga liman har ƙasa, kuna da me? Kuna da lada. Saboda ku kuka ba da tsaro, ku kuka tsaya aka yi sannan nan lafiya a gama lafiya. Da haka ladan da kuke samu Allah ne kaɗai ya sani. Ladan da kuke samu Allah ne kaɗai zai ninka muku. Ladan da kuke samu Allah ne kaɗai ya san yawansa. Amma irin wannan aiki abu da yake nema haƙuri da ikhlasi. Za ka zo mutum ya maka abu ba daidai ba, sai ka tuno kai ɗan agaji ne. Akwai ɗan agajinmu na masallaci, muka ba da wajen fakin. Wajen fakin shi wani ya zo ya fakin inda ba nan muka ce ba. Gobe ma ya zo, jibi ma ya zo, gata ma ya zo, sai suka yi mitin tsakaninsu. Idan mutumin nan ya zo a je a sace mai taya. Da aka samu wani daga cikinsu wanda ya fi kowa zafin rai, shi ba ma sace taya ba, sai ya samu wuƙa ya farfarka tayar. Aka zo ko mutum ya ce sai an biya shi. Na ce ɗan agaji, kai aikin ka fa shine da aka kawo bom sai kai ka je ka rufa a kansa sai mutane su tsira. Aikin ɗan agaji da an kawo bullet sai ka je ka tare bullet ya same ka don mutane su tsira. Amma dan faɗa da zagi, duk wanda ka gan shi ɗan agaji da Allah aka tsokane shi ya kamata ya tsokanu. Kai da ka zo ka kare rai, ka kare dukiya, ka gane lafiya, to ko kun ba yan agaji ba ne kawai, ai hizba ne. Hizba ɗin nan an ɗauko ta ne daga fasbir wahtasib. Man sama Ramadana imanan wahtisaban, neman lada, aiki kake dan neman lada, sunanka muhtasib, mai aikin neman lada. Allah subhanahu wataala shi ya fara hizban nan. Allah da kansa yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar shine aiki. Imam al-Mawardi ya ce idza zahara, abin da aka ga ba a yi na kirki, idan an tabbatar ba a yi, kai dan hizba ka sa a yi kuma ka yi. Abinda aka san mummuna ne ya tabbata ana yi, kai kada ka yi kuma ka hana a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da annaba su ne in hizba da biyu. Lokacin da Banu Isra'ila suka ce sai sun ga Allah subhanahu wataala, tsawa ta ɗauke suka sume, sai aka ba su sharaɗin gafaran da za a musu: alladhina yattabi'una rasulan nabiyil ummi alladhi yajidunahu fit tawrati wal injil. Shine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi ya aikin hizba. Wannan al'ummar da mai ta shura da mai aka santa, aka ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Me kuke yi? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce dole ne, wajibi ne, sai an gani, dole a samu a cikin ku. Wal takum minkum ummatan yad'una ila khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mumunai maza da mumunai mata mai aikin su? Annabi ya ce mashashin su suna taimakon shashi, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Bani Isra'ila su ma kansu Allah ya ce ba daidai ne suka taru suka zama mutanen banza, akwai mutanen kirki da Allah ya ce laysu sawa'a min ahli kitab ummatan, su ma a ciki aka ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ya baka dama, Allah ya baka fifiko, kai ko a gidanka ne na aure ko mutane ne kaɗan kake shugabanta, Allah subhanahu wataala yake cewa wala yansuranna Allahu man yansuru. Da sannan Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Allah ka isa ka taimake shi, so ake kawai kai addini ne, in kai taimakon ma kanka kake taimaka. Da Allah yake so ya ba da bayanin yadda taimako, ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, wanda idan mun ba su dama a ban ƙasa, me suke yi? Qamu salata, su tsaye da sallah su sa a yi ta, wa atau zakata, su ba da zakka kuma su sa a bayar, wa amaru bil ma'rufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'miranna bil ma'rufi, ku sa a aikin kirki kuma ku sa a yin mara kyau, ko kuma Allah ya shafe ku. Annabi yana ba da labarin wannan aiki da kuke yi, yake cewa kamar mutane ne suke tafiya akan jirgin ruwa. Jirgin ruwan nan akwai upper deck, akwai lower deck, sama da ƙasa ne. Na ƙasan akwai mahaukata ko wawaye ko marasa hankali, na saman ko masu hankali ne. Sai na saman su ce ku ba mu ruwa, sai su ɗebo ruwa su ba su. Sai su sake cewa ku ba mu ruwa, sai su ɗebo su ba su. Mutanen na ƙasa sai suka ji wawaye, sai sun gaji da ɗebo ruwa, suka ce abin da ya kamata mu yi huda a tsakiyar jirgin ruwan nan, su ma sai su dinga kamfata suna sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun ba su hana su ba, ba su kame hannunsu ba, na ƙasan sai su nutse, su ma su nutse. To wannan aikin da kuke yi shi yake hana al'umman nan ta nutse. Sai da ta kai Annabi Dauda da Annabi Isa za su sari mutanensu su ce Allah ya ce mu ce muku Allah ya tsine muku.
Allah da kansa me yake faɗa? Lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Duk ran da kaga ana mummuna ka ki hanawa, to ka tabbatar idan bala'i ya zo haka zai gauraye gaba ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Daga ran da bala'i ya zo gamewa yake yi. Shi sa lokacin da Allah ya hana a yi suran Asabar, sai mutane suka kashi uku: wasu suka yi su, wasu suka hana su, wasu kuma suka ce mu ba romu. Da azaba ta zo, Allah mutum da ya kawai gaba ya cire, ya ce fa anjayna alladhina yanhauna 'anil su. Wanda suka yi su din da yan ba romu da Allah hada su ya hallaka. Amma su waye suka tsira? Masu hana, wanda su ne yan hisba. To dan kullum idan ka ga aikin nan da uniform a jikinka ko ba uniform ka yi, so da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake marra'a, duk wanda ya gani. Haka wannan aiki ka sani lalada ne. Masallaci ta baka kuɗi kai aiki, babu kuɗi kai aiki, an yaba ma kai aiki, ba a yaba ma ba kai aiki, an ce na gode kai aiki, ka ba ce na gode ba. Saboda lokacin da sai na Ali suka ba da abinci, su ba wa ɗan aiki, su ba wanda yake mara, su ba ɗan tafarki, su suke inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Daga ran da wannan aiki ka sa ikhlasi, ka sa tawakkali, ka sa Allah kake yaba, ka sa Allah kake so yaba, ka sa Allah kake so ya faranta, da izinin Ubangiji alkhairin da zaka gani a duniya ba iyaka. Da haka wannan aiki ku ci gaba da shi, wannan aiki da shi ku yi tawassuli da shi. Kana buƙata ka yi wa Allah tawassuli da wannan aikin da kake na hisba, da izinin Ubangiji Allah zai biya ka. Fatan mu ai haƙuri da al'umma, ai haƙuri da mutane, kuma a ci gaba da yi. Kowane aiki da ka gani a duniya so ake a gama lafiya, banda aikin hisba. So ake a mutu ana yi, so ake a mutu ana me? Ana aikin hisba. Wannan hanya mai wahala ce, wannan hanya tsandarwa ce, wannan hanya tana da abubuwa da masifa da bala'i iri ɗaya, iri iri daban-daban. Na hafi hannu Annabi Nuhu sai da yi nishi a kanta, Annabi Ibrahim a kanta aka jefa shi wuta, Annabi Yusuf aka jefa shi rijiya, aka zo aka jefa shi kurkuku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an doke shi, an kore shi, an fasa mai goshi, an cire mai haƙora, an kashe mai abokai, an kashe mai sahabbai, an mai wulaganci iri-iri, amma yana kan ta haka ya bar duniya. To kai ma wannan koyin da ake so kai a wannan aiki da kake na hizba, kai addu'a Allah ya karɓa, kai addu'a ka mutu kana yi, kuma kai addu'a ka bar baya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya faranta muku wannan aiki da kuke, Allah ya baku tagomashi, Allah ya karɓa, iyayenku Allah ya ƙara musu albarka, wannan masallaci Allah ya ƙara masa albarka da alkhairi. Kada mu ɗauki lokaci waje za ku Allah khair, doctor.
Yan Hizba, kun ji sako daga wajen mataimakin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda nake ce masa shugaban Hizba na duniya. Allah ta'ala ya ƙara musu albarka. Wannan yan kalmomi masu tsada da malam ya mana cikin yan daƙiƙai kaɗan, Allah ya ba mu ikon aiki da su, ya sanya albarka a cikinsu. Wa jazahullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.